Tsakaninmu da ku Allah ya isa ce kawai. Allah ya isa mu, Allah ya saka mu, Allah ya bi mu haƙƙinmu. Ku yi addu'a wa'anda suke da haƙƙi na nauyi na tozartar mu da cin mutuncin mu da kuma zaman mu cikin wulakanci. Ubangiji ya Allah, kar ka bari su zauna lafiya. Kuma duk wanda ya haƙƙin shi yana a kanmu muke wulaƙanta, muke tozarta. Allah Ubangiji ka isan mu haƙƙin mu kabban mu yafe ba. Wannan su ne 'yan gidan kaso wanda aka kama ƙasar Libya. Ni ƙasar Libya kullum ina addu'a Allah ba su zaman lafiya. Wallahi mutanen ƙwarai ne, Allah saka musu da alkhairi. 2014 sun yi takarda suka tura ma gwamnatin Niger. Gwamnatin tana nan da ranta, duka wa'anda ke mulkin ƙasar Niger in wa'anda su ne yanzu ke mulki, da su aka tura takardar, da su aka karanta takardar, tana nan. 2014 aka tura ta. Aka ce ku ne makwabta ƙasa ta farko wadda kuke zawa ƙasar mu, ƴan uwanku da ɗiyanku suna zawa Libya. Ƙasar Libya ba gwamnati, babu doka, ƙasar mu ba tsaro, makamai sun watsu. Mun hana zuwa, ba mu son su zo, kar 'yan Nijar ku dinga zuwa. Ku riƙe mutanen ku, ku hana su zuwa, ba wanda zai zo, ba mai wanda za mu iya karewa. Wannan haƙƙi ne na gwamnatin Libya wanda suka anshi mulki suka sauƙi, suka gaya ma ƙasar. Har yanzu da ake magana ba wani shugaba guda da ya taɓa ɗaukan mataki ko ya ce yaushe za a kawo ƙarshen tafiyar 'yan Nijar zuwa Libya zuwa tozarci. Cin mutuncin mutane da ake da tozarta mutane da ake, sun gayi sun sauke nauyi. Yanzu wa'annan mutane gidan kasan nan ba za ka iya ba da labari ba inda baka taba zama ba. A doka waccan gwamnatin ma da aka sabke, wata 3 ne ake yi. Wata 3 in an kama ka baka da takardu, sai a ɗauke ka, sai a maida ka ƙasar. To wannan da suka anshi mulki, saboda tsanantawa da kuma ƙara san ma a barzawa ƙasar, wata 6 suka maida. Idan suka kama ku za ku yi wata 6. Bayan wata 6 kuna cikin waga damuwar da kunci da damuwa da wulakanci. Ban ga wani gida ba, bakin gida ko wani wurin zama a duniya da lahira, an ka cire jahannama, ba wani gidan bala'i wanda ya kai gidan kasu. Musamman gidan kasan da zaka kama ka baka yi laifi ba, na tirshin takarda kawai ta bature, wallahi ba wanda ya kai shi damuwa da bakin ciki. Wannan dokokin da ku gani aka aza, wata 6 zaka yi kana wannan zaman. Cikin wata 6 sai su ba da belin ka, a cire ka, su kai ka ƙasar ku. Su yanzu sun ce ba su da jiragen da za su dinga ɗaukar mutane suna maidawa. Kuma again suka ƙara zuwa suka ƙara gaya ma gwamnatocin ƙasar Nijar, su yanzu ba su da jiragen da za su dinga ɗaukar mutane suna maida an sun kama. 'Yan Nijar in an kama suna zamne. To in 'yan Nijar za su cire mutanensu, su zo su cire mutanensu da kansu. Magana su su ba da jirage a cire mutane a maida, ba su da wannan jiragen, ba za su yi ba. Wannan haƙƙi shi ma da suka ƙara sabkewa na mutane, suka ƙara sabke nauyi. Shugabannin da suka gaya ma sun sani. Wani iko wata rana ya taɓa gaya mu a gidan kasu, ya ce wallahi shugabannin ku san ciwon kansu ba, mutane ne ba da suka san darajar mutane, suka san darajar ku. Bai kamata a dinga barin ku kuna wulaƙanta ba. In ba za a iya maganin ku daina zuwa Libya ba, to a cire kuɗi cikin dukiyar ƙasar ku a muku takardu mana, sai ku zauna. Tun da nema ne kuke yi, kun zo nema, kun san kun zo don neman wani abu, ba laifi kuke ba, ba sata kuke ba, ba wani abu, takardu ne ba ku da na zaman ƙasa. Don mi ba za a cire cikin dukiyar gwamnati a muku takardun ba? In kuma ba za a cire ba, to in aka kama ku a zo a cire ku a maida ku ƙasar ku. Muka kalli ikon nan muka ce wallahi ka yi gaskiya, inda dai su ka gansu da ka gaya musu, in sun san ciwon kansu sai su ji wa magana da ka gai. To yanzu annan mutane fa an kai musu ziyara, ana raba musu lemu na 50 girish, lemu na dala 40 40, na 30 30, sai a ba su haƙuri a ce to ku yi haƙuri har lokaci za a gaya ma shugabanni, in sun jiya za su zo. Kuma ba za a zo a ɗauke ku ba, jirgin turawa ake jira. Turawan nan dai da muka ce suna kwashe arzikin mu, suna cutar mu, su ne kullum in muka shiga damuwa su ne ake kai mu kuka su taimake mu. Allah sarki, in dai ƙarya ƙarya ce, wallahi ba za ta taɓa yin fure ba. Ita fure take ba ta 'ya'ya. Gaskiya guda ce. Mun yi magana akan maganar talakawan Nijar da suke yawace yawace Algeria, Libya, Ghana, barace barace. Shin ba ya kawo ƙarshen wannan matsalar? Wallahi ƙarya ne wani mutum ya ce maka ba ya kawo ƙarshen wannan matsalar. Niger ƙasa ce wadda shekaru bila da ake ganin ta wajen talauci ta yunwa. Duk wanda ya zo aka je gayi, amma kuma an jima ana ganin ta wajen arziki, ba a samu jaruman da za su zo su tono wannan arzikin ba ne ya amfani al'umma. Shin duk wanda ya zo mulki ba zawwa ba ne yake dan ka dinga kallon mutane kana musu gatana ko kana musu tatsuniya ko labari? Al'umma ake mulka, ba dabbobi ba. Mutane ne ake mulka dan a tsare mutuncin su da darajar su kuma da iyakar dukkanin wata lafiya ta su. Ba barin mutane ake su wulaƙanta ba su zarta kullun kai rayuwarka kaɗai zaka tsarewa. Wannan duka za mu ji gaban Allah, za ku yi bayani da mu da ku gaba ɗaya. In mun je wajen Allah za a yi bayani. Wannan mutane da suke zaune gidan yari ko kuma ake kamawa a Libya, kaɗan daga cikin mutane kenan aka gwada muku. Akwai gidajen kasu wanda ya zama to ba a ma san da su ba, wanda wani sai in Allah ya buɗe su ko kuma wasu an ga tausan ku an sake ku. Su in suka kama mutane daga wata 6 abin da ya sama, In sun ji tausan ka suna sakin ka bayan yunwa da wahala da damuwa, depression, ciwon zuciya da baƙin ciki da damuwa sun haukatar da mutane bila adadin masu yawa, sabida ka shiga kunci, ka shiga damuwa, baka da mai taimakon ka sai Allah, baka da kowa. In an ce kana da shugaba ma, zuciyarka sai ciwo ya kama ta, saboda kai ka san ba shugaba ba ne gare ka. Kuma in an ce kana da ƙasa, sai ciwon zuciya ya kama ƙasa, ya kama ka. A ce kai kana da ƙasa, to ƙasa amfanin mi ta ma, mi ta barkata ma, mi ta tsare ma, mi ta ma? Shine ƙasa kawai ka wulaƙanta, ka tozarta. Mu yi magana akan barace-barace da yara suke zuwa Ghana. Mu kaɗai ne mutane masu tafiya Ghana da sauransu. Su wannan ƙasashen da suke tafiya da suke da mutane talakawa, don mi shugabanninsu suka ɗauki matakai da dokoki da yadda za a yi mutanen su ba su zuwa bara, ba su wulakantuwa? Don mi? Me yasa sai mu kaɗai? Me yasa? Su shugabanninsu masu hankali ne, masu tunani, ko a'a, su shugabanninsu ba mutane ba ne ba irin namu mutane? Mu yi magana akan Ibrahim Traore, ɗan baiwa zaki wanda ya zo dan al'umma. Shi da ya zo ma ya ce Libya ba ƙasar zama ba ce. Ya cire doka, ya aza, ya ce ma ambassador na Libya wanda ke da kwai ɗan Burkina, ya ce duk ɗan Burkina da ke da kwai cikin gidan kaso a je a cire shi a kawo shi, a sanyo ya jirgi a maido ya Burkina. In kuma waje yake ba a kama shi ba, ya ce duk 'yan Burkina su zo ambassador su rubuta sunansa a maida su Libya, su a maida su Burkina Faso. Baya son zaman su Libya. Ba wa shi ya kasu ba, ba kuma kuɗi zai ba su ba, amma wa arzikin ƙasar ce, zinariya kawai da ke gare su ita kaɗai, saboda ta al'umma ce, ta talakawa ce, ta ƙasa ce. Dan al'umma ne aka zo a taimake su dan talakawa, sai ake duba lamarin al'umma. Amma fa su Nijar wasu irin mutane ne wanda tun daga shugabannin farko har na ƙarshe, sai ka zo ka gaya mana wane ne wanda ya zo yake duba lamarin talaka, wane ne? Idan aka ce muku kun zo kallo, kun zo jiran gawan shanu, sai ku zo kuna gardama. To ku yi jira, gashi nan lokaci sannu sannu zai dinga nuna halin shi ɗaya bayan ɗaya, lokaci zai dinga bayyana. Za mu gani, za mu ga wane ne wanda yake duba al'amarin talaka da ɗan talaka, wane ne kuma wanda shi bakin shi matsalar shi 'yan boko kawai. Su shugabannin ƙasar Nijar don harka in ba ta 'yan boko ba ce ba, ko abin da ya shahi ɗiyansu da kansu da abin da ya shahi rayuwarsu, ba abin da ya shafi talakawa ko al'umma. Su kansu kawai suka sani. Shi yasa kaga ƙasa ake tozarta, ana wulaƙanta. Duk inda za ku tahiya ku tahi, ku wulaƙanta ku tozarta ba damuwar su bace ba, ba abin da ya sha musu kai. Amma in dai wajen magana cewar akwai dutsi 14 na banza, dutsi 14 na arzikin ƙasa da ke da kwai na Nijar, ka gaya min amfanin da yake ma talaka. Shi dutsen na gayi ne a baku labari kuna da dutsi 14 ƙarƙashin ƙasa, bai muku amfanin komi, bai muku maganin komi. Wannan arziki da ake zanawa na Nijar wanda bai ma talaka amfani, wanda da shi da babu shi duk ɗaya wajen talaka da ɗan talaka. Kai ka ce ƙasar ba mutane ne ba ake mulka, dabbobi ne ke cikin ƙasar. Mun kai in mutum shugabancin ƙasar, al'ummar ƙasar yadda Allah musu kishi da kuma tsayawa tsayin daka da kare ƙasa da tsayawa neman na kai da yadda suke biyayya, wallahi in za a musu adalci sun fi ƙarfin a duniya su wulaƙanta ko a birnin China ne. Amma haka suke zamna kara zube, ba tsari, ba wani mai taimakon su, ba mai duba lamarinsu. Sai ku bar ma Allah, Allah ka lokaci.